الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan rana mai daraja mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Satumba, watan tara kenan na miladiya 2022. Cikin wannan halka wadda muke zaunawa muna tattaunawa akan lamarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, musamman a wannan wata, watan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine watan Maulidi. Idan aka ce Maulidi, watan Rabiul Awwal, sunansa yana fassara abin da ya kunsu, wato kaka kenan da waca-waca matakin farko. An ce Maulidi, akwai maulud da luga, akwai maulud da istilahi. Asali dai daga abin haihuwa ne. Idan aka ce abin haihuwa, zai iya yiwuwa a gurin da aka haifi shi abin haihuwa ana kiran wannan guri maulud, ko shi wanda aka haifa ɗin ana kiransa maulud. Saboda haka, amma a istilahance idan ka ji mun ce maulud, wani tattaro ne muke yi, muke daɗa zakkarar da kanmu abin ƙaunarmu shine sayyidina Rasulullah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahabba shay'an akasara min zikri, wanda duk ya so abu to zai yawaita ambatansa. To maulidi da istilahi, mu taru mu tattauna a cikin tarihi na manzon Allah daga ambatan wato kyawawan ɗabi'un nan, ko in ce duk ɗabi'un manzon Allah da duk kyawawa ne, wato kulukin azim ɗin nan. Sannan in dama ta samu a ciyar da abin da aka ciyar na kyauta da sadaka, a bayar da abin da aka bayar na kyauta da sadaka. Wannan shine maulidi a istilahi, matuƙar ya an nisanci abin da duk shari'a ta haramta. Menene abin da shari'a ta haramta? A yi wani abin da shari'a ba za ta karɓa ba, kamar cuɗanya, cakuɗuwa maza da mata da niyyar baɗala. To wannan shari'a ba za ta karɓi wannan ba. To wannan dai shine a taƙaice, saboda lokacinmu takaitacce ne ƙwarai da gaske. Me ake karantawa a gurin maulidi? Abin da ake karantawa a gurin maulidi, idan ka je gurin maulidi an gama tara komai, za a buɗe da addu'a, a yi karatun Alƙur'ani, kuma a zo a ambaci sira ta sayyidina Rasulullah, ko kuma wasu shi'iru, wato ash'ar, waƙoƙi na yaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ga kaɗan ala gafata malam daga cikin misali, kaɗan daga cikin kaɗan cikin ainihin waƙoƙi ne ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna zaunawa a gurin maulidi, ala gafata malam, da mun zauna bayan mun yi Allahumma salli
ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من قبل هذه ابتدي الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق، ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مبغة ولا علق، وطاهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، وردت نار الخليل مكتتما تجول فيه فلست تعترق، تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق، حتى توى بيتك المهيمن من خندف عليها تنطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق، أيرو مخلوق زناك بعدما أذنا على أخلاقك.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ka ji kaɗan daga cikin yadda ake buɗe maulidai bayan an yi kaman addu'a da buɗewa da karatun Alƙur'ani. To irin waɗannan kasa'idu, wannan littafi ne na tahani'a wanda muka fara buɗewa da wancan kasida ta min qabliha, wanda matsalar inta min qabliha ɗin ta zilali, wato kasida ce ta Abbasu ɗan Abdul Muttalib wanda yayi wa manzon Allah, wato sunna ce wannan muƙarrara wadda a gaban Annabi aka yi ta, ita wannan a wadda makaranta. Daga nan kuma sai ka ji mun ce ta hani a rabbi bi midati shafi'i bil mantakil badi'i abgi biha mu'ammali.
تهنئة ربي بمنعة شفيعي بالمنطق البديع أبجدها محمد.
صلى وسلم الإله عليه أفضل السلام أدام كونه إلى من أبد لأزلي.
تهنئة ربي بمنعة شفيعي بالمنطق البديع أبجدها محمد.
وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل.
تهنئة ربي بمنعة شفيعي بالمنطق البديع أبجدها محمد.
إلهي يا إلهي اغفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضرا وأمهم بحفي اللطف يكفيهم نوائب الدار ما فاتي الكدرا. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخيرا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ana gafarta malam, wannan shine misalai da muke kawa kaɗan a cikin kaɗan na abubuwan da ake a gurin maulidi. Har yanzu akwai wata kasida wadda ita kuma daga Shehul Islam Masaratul Anam, inda yake cewa ahalan bishar maulidi zakarana bil matadi asal al usul sayyidi ya habibina al mubajjali.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأسدنا المعسلي.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
لم يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
وشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
Ita ma kaɗan aka taɓa sai ka ji kuma na إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
بار سر وثنائي شمس رشد واعتدائي.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
جنة القلب امتدائي لملاذي وسرائي.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
Duk wannan da in kaji su a fagen maulidi ne. محمد المصطفى أولاه مولاه كل عطايا وأدناه وآلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
آواه ثم هداه فاجد نفر بهدي وبعيد الفقر أغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طه وأرسله للخلق طرا فما في الرسل شواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفو من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليل مسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Wani ɗaya daga cikin kaɗan taɓa kalashin kenan. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil karamatun wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Lailatul mawlid alladhi kana lid-din sururun bi yawmihi wa izdiha'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتوالى البشرى الحواتف أنكر ولد المصطفى وحق الحناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتدعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وكذا كل بيت نار وفيه قربة من خمودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan irin waɗannan amda da aka samu na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake a farfajiyar maulidin manzo Allah, sai kuma irin littattafan sira da ake karantawa saboda a tunatar da mutane matsayi da kadari da daraja na manzon Allah, gwargwadon abin da aka samu, gwargwadon abin da aka sani. Domin manzo Allah babu wanda ya san shi sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilayhi. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san hakikansa sai Allah. To a cikin littattafan sira gidajen magabata za a ga suna karanta littattafai kamar littafin Ashifa ko irin su Al-Anwarul Muhammadiyya wanda yake hannunmu a yanzu, ko sauran littattafai dai na sira da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baharun ne la sahila lahu. To yan uwa, kamar yadda yake a nan zawiya muna karanta wannan littafi na ainihin Al-Anwarul Muhammadiyya, kuma cikin abin da Shehu Yusuf Nabahani ya magana a makasadai da ya kawo guda 10, kowane makasadi ya ce ga abin da zai tattauna da kai idan ya shiga cikin wannan makasadi. To muna kan wato inda shehin yake cewa a makasadi na 7 zai tattauna da mu a cikin, in ya shiga da mu cikin littafin, a cikin makasadi na 7 me za mu samu zai tattauna da mu. Sai ya ce al-maqasadu sabi'u, a cikin makasadi na 7 fi wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, cikin wajabcin dole ka so annabi, wajibi ne soyayyar annabi, wajibi ce farilla, wajibi ce farilla. Ko da wani mai idon dubarudu ya ce wai a cikin Qur'ani shi bai ga inda aka ce a so manzo Allah ba, wai wannan magana da nauyi take, wannan magana da nauyi take. Me ya haifar da wannan? Kace duk cikin Alƙur'ani gaba ɗaya magana yake akan girman manzon Allah. Ah, baka ji abin da Shehu Islam ya gama a rubuci ba? Salli ala man umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min alali.
عالم بشار المولد ذكرنا بالمدد أسر الأصول سيدي عدل من المبدل.
Wato salli ala man umaru lam yadrihi, Allah kai salati ga wanda sayyidina Umar har ya gama zama da shi bai gama gane hakikarsa ba, shine manzo Allah. Lam yadrihi wa suwaru min nurihi, duk wani mazahiru hasken manzo Allah ne. Wa suwaru surorin alqur'ani madahul lahu, yabo ne na manzon Allah, min al-ali, daga Allah. Saboda haka soyayyar manzon Allah wajibi ce. Malam zai tattauna da mu idan mun ji wannan makasadi. Mahabbati wattiba'i sunnatihi, da kuma bin sunnar manzon Allah. Bin annabi shine imani. Wato Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abinda duk manzon Allah yake ji abin yayi ma daidai. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. In annabi ya ce ga yadda za a to baka da zabi. To bin sunnar Manzon Allah wal itida'i bi hadihi, da neman shiryuwa da shiriyar nan ta manzon Allah. Wa faradu mahabbati alihi, kai ba ma ba ƙaunar annabin ba da wani ya ce wai bai ganta ba, a'a, waɗanda suka danganci manzon Allah ma dole ka so su, su ne ahli baitu rasulullahi. Tunda Allah ya ce kul ma asalukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya wa mutanen duniya ya rasulullahi da ka zo ka tsamo su daga cikin hallaka da duhun kafirci da jahiliya, ka ce baka roƙon su ko kwandala, baka roƙon su su yi sun kwabo, illa al-mawaddata. Me mawadda ba soyayya ba? Fil qurba, a cikin makusantan annabi. To su makusantan annabi dan waye suka samu wannan matsayi? Dan manzon Allah ne. Ka ce baka gama lamarin ƙaunar annabi ba, lalle baka da ita ne. Shi yasa ka san wasu Hausa suna cewa hankali shi ke gani, wani ya zo Kano bai ga mota ba. Eh, ka jo ta karin magana. Wai hankali shi ke gani, wani ya zo birnin Kano bai ga mota ba. A makaho ne. A daga wata eh sai dai makaho kai ko makaho ne sai ya ji kararta. Yawwa, to saboda haka ashe kenan idan mutum so kiyayya ta rufe masa ido, to ba zai ga soyayya ba. Saboda haka soyayya ahlul bait rasulullahi dole ne, sannan wa ashabihi, da sahabbansa, da kuma waɗanda suke ganin gani kenan. To wannan makasadi abin da zai nuna. Ita ko wannan soyayya ta manzan Allah, mutum yanzu kwa Qur'anin ku ya duba. Anya ko Qur'anin aka duba, Qur'ani dai irin namu wanda aka buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi. Ina suratul tauba da ta tona asirin munafikai? To ita ta kawo soyayya kuma. Ita ta kawo wannan kalma da hubbu din kuma. Tunda dama ita suratul fatiha sunanta. Tana daga cikin suratul tauba, bara'a ɗin nan ko? Sura mai tona asiri. To lalle ko in dai ba duba ayar ba ka ce an yi tsallake, to lalle ta tona asiri. Aya ta 24 mai Allah ya faɗa sai da ya kawo abubuwa jinsin abin da ɗan adam ya fi so kamar guda takwas. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun fi soyuwa a gare ku fiye da Allah, fiye da manzan Allah, a habba Allah ya ce. Ayat ta ce qul in kana aba'ukum, ya rasulullahi ka gaya musu idan iyayenku da suka haife ku su ne suka fi kasancewa mafiya soyayya gare ku, wa abana'ukum, idan ƴaƴayenku da kuka haifa su ne sai kasance mafiya soyayya gare ku, soyayya muke ta maimaitawa, wa ikhwanukum, idan ƴan uwanku shaqiqai li abai ko li ummai su ne suka fi soyuwa gare ku, wa azwajukum, ko matayenku su ne suka fi soyuwa a gare ku, wa ashiratukum, ko danginku, dangin iya ko na baba su suka fi soyuwa a gare ku, wa amwalin iqtaraftumuha, ko kuma wasu dukiyoyi da kuke tanadin su, kuke tattalin su, kuke tsururun su, su dukiyoyin su suka fi soyuwa a gare ku, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko wani business, saye da sayarwa, cinikayya wanda kuke jin tsoron in kun so annabi za ku samu nukusani a cikin kasuwancin ku, ba za ku iya taimakon manzon Allah ba, wa masakinu tarabaunaha, ko kuma wasu tsala-tsalan dankara dankaran gidaje da kuke zaunawa a ciki, shi kuka fi so fiye da manzon Allah, shine ahabba. Kaga kalmar soyayya kenan. Ina wanda ya ce da ahabba ilaikum, wannan su suka fi soyayya. Menene hubbu ne ba soyayya ba? Kuma annabi a hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Kaddara ma idan baka ga soyayya a cikin alqur'ani ba, faradan tasliman jadali ga tana a cikin hadisin manzo Allah. Shi kuma manzo Allah wato yana magana ne da faɗin Allah. Eh, qul inna ma undirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa. To ahabba ilaikum, cewa waɗannan abubuwa su suka fi soyuwa gare ku min Allah, fiye da Allah, wa rasuli, da manzo Allah, wa jihadin fi sabilihi, da ku fita ku yaki a tafarkin ɗauka addinin Allah, in dai waɗannan ne suka fi soyuwa gare ku, fatarabbasu, to ku jira mu, ku jira kawai. Wannan gatse ne ba, ku jira hatta ya ati Allah ya mai hasi Allah ya kawo lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. In dai baka ƙaunar annabi kai fasiki ne. Ko ka yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, a ga baka da ƙaunar annabi to kai fasiki ne. Allah rawa mu da fasikanci. Amin. Shehu Ibrahim yana ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanari talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamari sayusabu. Ku shaida ina ƙaunar manzon Allah. Ni ina son manzon Allah.
Wa abgabu kufurana, bana son kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda bana son a jefa na a wuta, kamar na ga wuta tana ruwa. Yace ahabba ilayya min walidi, manzo Allah ya fi soyuwa a gare ni fiye da ƴaƴana, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi, fiye da karan kaina, bal hamali sayusabu. Fa kale dukiya ta ma da za a zo ana lissafi. Ita dai soyayya annabi ake so, ka so annabi da sahabbansa da alayensa fiye da kowa. Ita ko soyayyar nan da kake ganin ta adala ce, in ma baka so abin da yake zai amfane ka duniya da lahira ba, sai rujudi da waɗanda suka rabe shi, to sai an kallafa ma soyayya. In dai ka zo duniya, wallahi sai an kallafa ma soyayya da hankalinka, an kallafa ma ko son kuɗi, ko son mata, ko son wani abu na shirme, sai an kallafa. Dai za ka zo a banza ba, eh, ba za ka zo a banza ba, in baka yi ta kirki ba sai ka yi akasinta. To wannan makasadi na bakwai, abin da ya Shehu Yusuf Nabahani zai tattauna da mu kenan, wace wa hukumin salati wa taslimi alaihi. Za mu tattauna ma akan hukuncin salatin manzon Allah da taslimi al'amarin annabi. Wa fihi salasatu fusulin, a cikin wannan makasadi wanda za a samu a nan gaba, fasalai guda uku za mu kawo a ciki. To kaji abin da Shehu Yusuf Nabahani, daman kai mai sauraron mu ta muka yi ma za mu ɗan kama ɗan kaɗan a cikin misalin me ake yi a gurin maulidi. Kimsa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi, ka ji lamarin annabi saboda kai koyi. Daga nan sai ka ji an ci gaba kuma da ƙasa'idu. Maula ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairul khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Amin tazakkuri jiranin bi سلم مرج دمعا جرى من مغلة بدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Irin waɗannan kasa'idu algawa ta malam da tattaunawa a cikin lamarin manzan Allah. Shi ta yi wasu fidda har zikiru Muhammadin. Cewa ra'ayi yana cewa cikin sanyi na da lokacin zafi na titir yaban manzan Allah, ambatan manzan Allah. Domin wanda yake son abu aje yana yawan ambatansa. Shi sa idan watan Rabiul Awwal ya taho, sai ga Shehu Ibrahim ya fita daga hayyacinsa ya canza. Haka idan watan Rabiul Awwal ya kama, sai ka ji na alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila ma taqazzasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تكسس.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
أفضال أرض هل أفضال مرسل بأفضال يوم فاستبانا كماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختيرا لذاك فعاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
محمد مختار وآدم دينة محمد يوم البعث وقى خصاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
To wannan Cikin kaɗan kenan muka tsakuro cikin abin da ake karantawa a wurin maulidin manzon Allah. Abin da duk ka ji ba haka ba a fagen maulidin annabi, to ba shine maulidin annabi ba. Ciyarwa a gurin, shayarwa a gurin, da ba da hadiyya da tattaunawa akan lamarin wannan babbar alƙibla, wato manzo Allah ke. Saboda haka yan uwa, lokaci yana kallon mu. A madadin yan uwa masu taimaka mana ta kowane sashi, muna fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ya mana sutura da'ima. Allah ya saka iyayenmu da shahananmu da alhairi. Barka sayyidina Rasulullah. Mu tara a wata raka mai zuwa ta gaba insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ناكو Aminu Abubakar mai diwani tudun wada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.